Na lokacin fa ba mata a aikin, har zuwa ake ana ganin yanzu iyayenku suka bar ku kuke wannan aikin, aiki ne na marasa kamun kai, aiki ne ya za a yi a ce ya mace ta fito ta yi aiki har tsakar dare. Shi yasa kullum na samu lokaci irin wannan nake gode wa mai gidana, saboda ya bani goyon baya, ya taimaka min, ya agaza min wajen tafi da rayuwar aikina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Lami Hafsat Maccido. Kafin nan da Lami Hafsat Musa nake da nake aiki a gidan rediyo. Ni a mahaifina Shuwa Arab ne daga Maiduguri. Mahaifiyata kuma Hajiya Hafsatu daga Allah ya musu rasuwa da Alhaji Musa. Ita kuma Bafulatana ce daga Katsina, daga garin Kaita. To an haife ni a garin Jos a Plateau State, jihar Plateau kenan. Lokacin da mahaifina bayan yaƙin duniya na biyu da ya dawo, ya yi ɗan doka, ya fita daga ɗan doka, sai ya tafi aikin yin a haƙar kuza a wannan jiha ta Plateau. Dalilin da ya sa ya je har ya zauna shekara da shekaru kenan. An haife ni a wani asibiti da ake kiransa Zawan Mission Hospital. Shi ne kaɗai asibiti a lokacin da ke duba mata masu ciki da yara da sauransu. Kuma iyayen mu kasancewa sun yi ɗan aikin sojan nan, sai suke da alaƙa da irin waɗannan, su dai su yi abubuwa yadda Bature yake abu. To alhamdulillah, an haife ni a shekara ta 1954. Yanzu aƙalla ina da shekara 70, na shiga ta ɗaya. Na fara aiki, na yi karatu a garin Jos a wata makaranta wai Township Primary School. Da na gama sai na tafi St. Louis College a Jos, wadda yake ita ma 'yar uwar St. Louis Secondary School ce ta nan garin. Na gama, da na gama, Allah cikin ikonsa sai na taho ABC ABU nan Kano. Lokacin tana da affiliation da ABU Zaria. Na zo da ina da buƙatar, ina da sha'awar in karanta Turanci, sai na zo na fara karatu na preliminary. Ana ake prelim ɗin, sai kuma ka tafi ABU Zaria ka je ka ƙarasa. To ana cikin haka, Allah da ikonsa, ka san shi ɗan adam duk abin da Allah ya tsaro masa shi zai yi. Sai ya zama na cewa akwai wani amini ne a gurin wani kawuna, Allah ya masa rasuwa, Alhaji Ɗan Ladidi mai kantin Sheshe. Sai ya buƙaci ma'aikaciya a Fujajen, saboda ma'aikatansa sun samu School of Nursing na nan Kano, a rana ɗaya suka ce za su tafi har su biyu. Sai aka ɗauke ni a matsayin cashier. Ina wannan aiki na cashier, ina aiki na cashier, akwai Alhaji Yusuf Maitama, tare muka yi aiki a NTA. Lokacin da gwamnatin jihar Kano ta ce za ta gina gidan talabijin a nan Kano, su kuma su tsofaffin ma'aikata ne na rediyo, suna aiki a gidan rediyo Kaduna kuma suka dawo Kano. To kafin a zo kan talabijin ɗin, sai NBC, Nigerian Broadcasting Corporation, ita take da gidajen rediyo duka gaba ɗaya, har da na nan Kano wanda yanzu shine Rediyo Kano. Sai aka yanke shawara akan cewa kowace jiha za a saka mata ragama ta yi shirye-shiryenta yadda zai zama ya tafi da al'adu da addini da kuma mu'amalar mutanen jihar ta. To sai aka buƙaci 'yan jihar Kano. To yana gani na a Sheshe, ana ce mishi aini Bahaushiya ce, na yi karatu, gashi ina wannan aiki. Sai ya tambayan ko ina son aikin, sai na ce mishi ito, amma sai na faɗa a gida. Da na faɗa sai mahaifina ya ce to ai ba damuwa idan dai aikin ina da sha'awar yi. To dalilin da na je NBC kenan 1974 zuwa 1976. Shi ma a nan NTA ɗin, Allah cikin ikonsa, sai a ƙarƙashin gwamna Marigayi Audu Bako sai yanke shawarar zai wannan gidan talabijin ta NTA ta yanzu a ƙarƙashin jiha. Sai ya ba da umarni ga ma'aikatar yaɗa labarai cewa ta duba mashi da nan da Kaduna, don saboda yawanci duk 'yan kanan mu Kaduna suke zuwa saboda Federal Radio, NBCNN lokacin Radio Talabijin Kaduna. Sai ce a nemo masa 'yan asalin jiha su zo su masa aiki.
Sai wani daga cikinsu, Allah ya ji kansa, ya Nasiru, ƙanin ɗan masani ne. Shi kuma yakan zo dai sheshen nan, tun ma ina sheshen. Sai ce a akwai wata ƙanwarsu, shi yana da sha'awa ta yi wannan aiki. Sai aka nemo ni, aka tambaye ni, shi ma na ce sai na nemi umarni. Aka ce min namiji na lokacin da lokacin ya aure, na ce sai na nemi yadda mijina ya amince, aka ce. Sai na je aka min interview, aka min komai, aka ce to shi kenan, zo in fara aiki. Na zo na fara aiki a NTA, lokacin tana NTV Kano ƙarƙashin jiha. Muna NTA sai ta NTV sai ta koma NTA. Da ta koma NTA, matsalar da aka samu shine mu da a jiha muke. Da ta koma NTA sai muka koma ƙarƙashin gwamnatin tarayya. Muna nan, muna nan a nan ɗin har Allah ya kawo lokacin mulkin Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Sai shi ma yanke shawara zai yi gidan talabijin, saboda a lokacin gwamnatin tarayya NPN ce, shi kuma PRP ne. Don haka ba a ba su jihohi uku da ba zan mance ba, da Plateau da Anambra da Kano. Ba a ba su dama su yaɗa shirye-shiryensu, su faɗa abin da gwamnatin take ciki. Suka yanke shawara za su yi abu. Lokacin Dr. Bala Muhammad yana masa mai ba da shawara na musamman akan harkar siyasa. To kuma akwai dangantaka tsakaninmu da Dr. Bala Muhammad ɗin. Dan ina ɗaya daga cikin na farko da ya zo ya gaya min, ya ce ga abin da Alhaji gwamna yake son yi, amma yana son shawarar mu, irin wa'annan mutane za mu zo da su da sauransu. Na dai bashi shawara. To muna nan 1981 sai muka dawo CTV. To amma da muka dawo ba talabijin, ba dalilinta, ba gidan talabijin, ba komai. Dan saboda yawancin ma mutane ce mana suke mun yi saki reshe kama ganyen reshe. Gashi nan muna aiki da gwamnatin tarayya, mun zo mun ce mun za mu dawo jiha, ina talabijin ɗin? Kuma a hakikanin gaskiya lokacin, wato aƙida ta matashi musamman da yake ita ce siyasar farko da muka zo muka yi ta, sai dai mu ji labarin ta iyayenmu da suka yi zamanin Sardauna. Da gaske muke, aƙidan nan tana zuciyarmu, mu kuma muka dage muka ce sai mun dawo. Ba talabijin, ba komai. Gwamna ya ce to mu dawo, muka dawo. Wasun su aka kai su Kaduna, aka ce su je su siya attachment su ci gaba da aiki. Da ni da wata ƙawata Binta Adamu, ita tana da matsalar ƙafa, ni kuma ina da juna biyu. Sai ce ba za a kai mu ba. Sai ce to me za a yi? Kawai a kai mu mu je mu dan zauna a ministry, ma'aikatar yaɗa labarai, kafin a san abin da ake ciki. Sai dai ƙarshen wata kawai mu je ma'aikatar yaɗa labarai mu yi layi a ba mu albashinmu mu tafi. To daga baya sai waɗannan gwamnatocin uku suka yanke shawara akan wannan zaman da muke, wasu mu tsofaffin ma'aikata ne, wasu mu kuma sababbi ne, me yasa ba za a kai mu US mu je mu yi karatu ba, mu ƙaro ilimi akan wannan harka ta yaɗa labarai, musamman ta talabijin? To sai aka yanke, su ƙananan ma'aikata aka ce su je da farko, mu kuma matsakaita da manyan mu aka ce mu bari mu tafi a kashi na biyu. To haka na tafi, muka je muka yi karatu muka dawo. Kafin mu dawo, Allah cikin ikonsa, Ashab, kamfanin Ashab, shi gwamna Rimi ya ba wa kwangilar gina talabijin da ke Hotoro. Aka gina gidan talabijin, amma kafin a gina, da muka dawo sai Rimi kawai ya ajiye mu a Government House. Akwai President Nasir House a cikin gidan gwamnati. A nan ya mana studios ɗinmu, ya mana komai, aka sa mana transmitter mu, ya sa aka je aka kawo mana ƙatuwar mota. Aka zo aka shirya duk kayan a ciki, OB van ce aka shirya mana duk kayan mu a ciki, muke running gidan talabijin na CTV. To a lokacin mun dawo ga ƙuruciya, gashi mun dawo da himmar yin aiki, mun koyo. Ka san idan ka je kai wannan horon, abin da kake so kai shine ka zo ka yi aiki. Saboda haka muka zo da zeal ɗinmu da komai, muka zo muka fara aiki. Baya sa mana baki a harkar aikinmu, aikinmu muke fi sabilillahi, ba irin yanzu ba da abubuwa suka zama. Saboda haka muka fara wata talabijin wanda kowa yake son ta, da matashi da matan aure da magidanta da tsofaffi. Muka yi ƙoƙari mu samo wa kowa shiri wadda kowa ya kalla ya san wannan Kano ce, kuma gidan talabijin ne na Kano. To haka muka faru. Mu ma'aikata, mu ya tambaya abin da ba zan mance ba, ya ce to wani suna za mu sa? Aka zo aka yi tafa tunani, ana tunani, ana tunani. To akwai wata studio da na aiki da su a America, na ɗau hoto a gurin, sunansu CTV.
Ban san meye ma'anar C ɗin tasu ba. Sai Alhaji Ishaq Hadeja, yanzu yana Jigawa, ya ce ma mami, na ce na'am, ya ce to C ɗin mu sa CTV mu. Sai na ce to ai wannan C ɗin ma ban san ma'anar ta ba. Sai manyan mu suka haɗu da su Alhaji Ishaq Hadeja, su Alhaji Wada Abdullahi Kachako da su Alhaji Faruk Umar Usman, suka haɗu suka ce to abin da za a yi shine me za a yi. Sai kawai abin ya faɗo mana. Ka san wani lokaci sai basirar ta zo maka, sai aka ce a ce community television. To C ɗin shi yake nufin community. Shi ke muka sa CTV kuma ta yi suna, alhamdulillahi, kuma mun ji daɗin aikin da muka yi, wanda ni ina ganin gaskiya na ji daɗin aikin da na yi, because tun ina yarinya nake da sha'awar yin aikin rediyo. Da kakana sai in zo in sa shi a gaban ta masa Zaɓi Sonka, ta masa surutai dai, har yake cewa in Allah ya da Hafsatu za ki yi wannan aiki. To ka ji a taƙaice yadda Allah ya kawo ni har wannan matsayi. To sai shekara ta 2012 na yi ritaya. Ba wai don shekaru na suka ba, nake ga lokacin na da 58, amma shekarun aikin sun ga sun gota, saboda shekarun da muka yi a NTA sai suka ce mu ba za a mana transfer of service ba. A haka aka ɗauke mu, suka ce ba za a yi ba tunda mun ƙi zama, dan muna da yawa da muka bari. Kawai sai aka ce to ya za a yi? Aka ce abin da za a yi shine kawai mu yi resigning. To shekaru 5 muka yi. A shekaru 5 ɗin da muka yi resigning muka bar aikin da muka yi. To alhamdulillah mun shekara 5 aka yi wani gagarumin biki, aka ba ma'aikata masu ƙwazo kyauta, har na samu rediyo kyauta wanda ina fariya da ita, tana nan, na ce ba zan rabu da ita ba saboda aba ce da ba zan mance ba. To sai muka tattara ina mu ina muka tafi. To Dr. Bala Muhammad ɗin nan da nake gaya maka shi ya ce kar mu damu, zai tsara mana cewa, sorry na cinye muku lokacin, zai tsara mana cewa idan mun dawo a transfer of service za mu dawo. So shekarun mu na nan. To da muka dawo CTV aka zo ana ta yi ana ta yi, Alhaji Wada Kacakan nan da nake maka magana shi ya fara barin aiki a cikinmu, ya yi ritaya. Amma da ya je sai aka ce ai tun farko ba a samu a CSC ba, so saboda haka ba mu da wannan shekara 5 ɗin. To sai gwamnati ta ce to mu yi haƙuri, mu yi amfani da shekarunmu na CTV. So a taƙaice dai nisan da na yi ritaya, wato sai ya zamana na yi ritaya da shekara 38 ina aiki, har na ɗora akan 5 ɗin. Shi ya janyo mu na losing wani ɓangare na gratuity ɗina, amma kuma tunda na cika shekara 35 ɗin ake biya na pension ɗina, cikakken pension. To alhamdulillah haka muka yi wannan gwagwarmayar, an dai yi faɗi tashi, an sha wahala, ga su Malam Halliru nan. Mun zo gidan rediyo mun zauna, don lokacin sai ake taka haka da mu, aka haɗa KBC. Idan soja suka zo sai su haɗe mu su mai da mu KBC, Kano Broadcasting Corporation. Saboda haka ma'aikatan da ɗaya ne, sai yau a kai ka rediyo, jibi kana talabijin, gata kana rediyo. To mu masu background ɗin rediyo bai dame mu ba, saboda ba ka rena mafari. To amma waɗanda ba su da background ɗin rediyon sai zama alheri a gare su, saboda sun faro daga talabijin ɗin sun zo rediyo sun yi aiki. Kuma ga dukkan ma'aikaci aikin rediyo ba aiki ne na wasa ba, ya fi na talabijin wahala. Ita wannan ganin ka ake, kamar yanzu nake kallon kyamara, magana ta zan yi kawai kai tsaye, amma da a rediyo nake yi kuma dole ne in yi maganan yadda shi mai saurare na zai fahimci abin da nake faɗa. Ya zama na cewa na sa masa wata kyamara shi ma kamar gani yake, ka fahimta dai. To haka muka yi. To amma dai alhamdulillah haka muka zo har in yi. To alhamdulillahi ba an ji wani abu ba, amma na gode wa Allah saboda da ba don iyawata ba ne, ba don na fi kowa ba ne, Allah ne ya tsara a haka za a yi kuma aka yi a haka. Ai a rediyon ma ni ce ta farko indigenous announcer da aka ɗauka as ma'aikaciya. Ko Hajiya Mairo Muhammad uwa ce a gare mu, daga baya ta zo ta same mu a rediyo. Saboda haka kullum akwai abokan aikina da suke banka ma ni ɗin nan a ce ita ce ta farko a rediyo, ita ce farko a talabijin, ita ce farko a CTV. To alhamdulillah ni daɗin da nake ji shi ne a lokacin na karɓi abin da Allah ya ɗora min. A yanzu kuma idan na duba baya irin waɗanda ne suka taho na koya musu aikin suka koya daga gare ni, ni ma muka yi ta tafiya a haka, ina jin daɗi. Kamar marigayiya a Hindu Rufa'i Waziri. Tun tana nursery take gani na a talabijin take so ta yi aikin talabijin. Allah ya sa kuma ta zo ta yi. Su Maryam Baba Yaro, Duka ga su nan da yawansu waɗanda na yi training ɗinsu. Sun taso sun yi aikin, kuma ina jin daɗi idan na kalli baya, legacy ɗin da zan bari kenan. Na lokacin fa ba mata a aikin, har zuwa ake ana ganin mu. Yanzu iyayenku suka bar ku kuke wannan aikin, aiki ne na marasa kamun kai, aiki ne ya za a yi a ce ya mace ta fito ta yi aiki har tsakar dare. Shi yasa kullum na samu lokaci irin wannan nake gode wa mai gidana. Saboda ya bani goyon baya, ya taimaka min, ya agaza min wajen tafi da rayuwar aikina. Duk wani abu da ya taso sai ya ce in yi. Duk wani abu, don lokacin da za a kai mu America ma ca ne ba zan je ba. Ina da yara already guda uku, mata biyu, namiji ɗaya. Na ce to idan na tafiya zan yi, kuma ga ni da ƙaramin juna biyu. Ya ce ba komai, tunda an ce watanni za ku je ku yi 8, ai za ki iya dawowa, kina dawowa ki haihu. Haka kuma aka yi, na tafi. Ya zauna da yara. Zan tafi aiki, ka san dai irin aikin mu, ka yi dare wani lokaci baka aiki a ce ka je aiki. To kullum na yi masa godiyan wannan tsayin dakan da ya tsaya. Kuma ka san aiki irin na media yadda yake, ba abin da ba za ka ji. Ok, kamar a sanarwa?
Eh, sanarwa, amma kamar cikin labarai.
Yawa, a cikin labarai? A babban magana. To,
amma ita kin fara gabatar da sunanki.
Ok. To, ga labaran CTV, don kaga cikin sa'a kuma a rediyo aka yi training ɗinmu translations, muna na Hausa muna na Turanci. A talabijin ma muka zo muna na Hausa muna Turanci, da suka manta ni Umar da yake tambaya, da su Gambo Ahmad, duk muna na Hausa muna Turanci. To gwamnatin tarayya ta yi wani kira ga al'umma akan gyara muhalli saboda karatowar damuna. Mun san cewa lokacin damuna irin abubuwan da ke faruwa. To amma duk da haka gwamnati ta kira a gare mu cewa idan muka tashi yin tsaftar, kar mu yi tsaftar a biri kashi a moɗa. Saboda abin da ke faruwa, za mu yaso kwatocinmu sai mu bar su a bakin kwata kuma ba ma kwashewa. Don haka mutane su yi la'akari da haka. Kuma ta yi kira musamman ga ƙungiyoyi na gayya, aikin gayya, su tashi tsaye haikan a yi aiki. To abu da yawa sun bambanta. Kaga a zamaninmu idan har ba ka da wannan abin da Bature yake kira talent, wannan basira, ka san basira ce Allah yake wa mutum. Shi na gaba da kai wanda zai zo ya gabatar da kai akan cewa kai kaza, kai kaza, kai kaza, ko an kawo ki ko an kawo ka za a ɗauke ka aiki. Daga ganin ka, in dai har ya fara maka tambayoyi da sauransu, ya san ɓangaren da zai saka. To babu a yanzu. Yanzu abu ne na gata kawai sai wanda na gaya maka yadda na zo aiki, ba wanda ya san ni a cikinsu. Kawai watakila hazaƙar aikina na kantin nan ne ya sa ma suke ganin zan iya da sauransu, ko kuma yadda nake tafi da al'amurana da mutane. Ni ban san, ba zan iya ce maka ga dalili ba. To amma yanzu abin da Bature yake kira godfatherism ya yawa, sai ɗan wane da wane, saboda aikin yadda ya zama, mutum ba zai iya ba, mutum bai da basirar, mutum bai da ilimin, bai da ma sha'awar, amma saboda ɗan wane ne za a ce ya je ya aiki a wuri kaza. Kullum na ba da wannan misalin. Akwai ma'aikata biyu mata da aka turo min CTV in ɗauke su aiki. Ta farkon tana da aure, kuma idan ta ji wannan shirin za ta tuna ta yi dariya. Da ta zo sai da na ba ta shawara, na ce ɓangaren mu na gabatar da shirye-shirye ba za ki iya ba, saboda kin ga ga matsalolin da kike da shi. Ni ina baki shawara ki tafi ɓangaren shirya shirye-shirye. Sai ta je ta kai ƙara ta gurin mijin, ya zo ya ta faɗa, aka yi ta magana, aka yi ta yi. Ni dai a rubuce ban rubuta na ce a ɗauke ta ba, saboda sai na ba da recommendation, na tura wa na gaba da ni cewa ni ina ganin za ta iya tukunna. Sai da na tafi hutun haihuwa sai aka ɗauke ta ta yi. Ai bata daɗe ba. Farko dai abin da ya zo ya ce shi ba zai yarda matarsa ta yi aikin dare ba. Kuma mu a talabijin aikin dare muke. Ta biyun kuma da ta zo ita ma na ce ba za ki iya ba. Ki nemi wani ɓangaren da kike da sha'awa da shi, za mu iya kai ki.
A hankali ma iya training ɗinki ki riƙa ɗan mana shirye-shirye har ki zo ki iya. Shi ma aka yi saboda tana da goyon baya. This was 1994. Shi ma na taho hutun haihuwa. Sai da aka bari na taho hutun haihuwa sai aka ɗauke ta. Ta daɗe tana aiki. Mun sha samun complain a kanta. Ƙorafe-ƙorafe iri-iri daga masu kallon mu. Amma ba yadda za mu yi tun da dai an ɗauke ta. Daga baya baran-baran ta bar gidan. To kaga irin wannan a da ba za a taɓa yi ba. In za ka iya, za ka iya a yi training ɗinka. Kuma ka san muna da wata al'ada a media. Muna tafi da al'amuranmu, mu'amalanmu da sunanka za a kira ka. Ko da kai ne managing director gidan, da sunanka ake kiranka. Amma duk da haka akwai wannan girmamawa. An san kai ga matsayinka, ke ga matsayinki, kai ga matsayinka. To haka muke wannan rayuwar. Saboda aiki ne da za a zo a gwamutsa ku tafi aiki wani ƙauye ko ku tafi aiki wani gari ko ku tafi aiki wani guri wanda baka da ɗan uwa sai wannan abokin aikin naka. Saboda haka sai muka taso kamar ƴan uwa. Irin uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, komai mu muke yi tare. To a yanzu babu. Za ka ga ƙaramar ma'aikaciya ita tana gadara 'yar gidan wane ce, wane ne, ta zo da 'yar mota, da mota ta ba ma 'yar mota ba. Kai ko wataƙila ma abin hawa babu. Sai dai idan namiji ne wataƙila kana da babur. Ita ko wannan baiwar Allah sai da za ta taka ta koma gidansu da sauran. Saboda haka sai aka zo aka samu wata matsala a tsakani da sauransu. To abin a yanzu dai gaskiya ba daɗi. To shawarar da kullum nake ba su shine sai dai sun jajirce. Aikin jarida yana da wahala. Ke 'ya mace musamman idan ba wato zage dantse kika yi ba, kika yi aikin abujajan, ba ma za a san kina yi ba. Saboda mazan kun riga kun mana wata irin rumfa, kun fi mu yawa, har yanzu kun fi mu yawa a harkar media. Sai kin zage dantse, kin fito kin yi iya ƙarfinki, sai ki ga cewa kin samu karɓuwa, kin samu bajinta, an san kuma kina yi ɗin. Kuma zagewa za ki ki aiki kamar ɗa namiji, saboda a media duk aikin da ɗa namiji mace na yi. Idan reporting ne muna zuwa, idan program ne za a yi a waje za ka je ka yi, idan wani ƙauye za a je a yi shiri da macen za a je ka yi, mazan da mata. Saboda haka aiki ne na jajircewa. Kuma ke kanki, kamar yadda na gaya maka a baya, ki tabbatar da kin riƙe mutuncinki. Shine babban abu. Idan baki riƙe mutuncinki ba, to za ki janyo wa zuri'arki har baya abubuwan da daga baya za ki zo kina ɗan da na sani. Saboda idan ka zo media, musamman mace, gani take tafi kowa. Kowa yu wance ce wannan, wance ce wannan, wance ce wannan, da wanda ya isa da wanda bai isa ba yana tare da kai. To amma sai ka yi a hankali, ka duba, ka ga da wa za ka yi abokantaka a cikin 'yan uwan ai abokanan aikinka, waye amininka, kuma wace irin rayuwa za ka yi. To sai ka ga komai naka ya tafi a lafiya. Eh to, gaskiya abin da ke faruwa laifinmu ne iyaye. Tarbiyyar da muke ba 'ya'yanmu a yanzu. Na sha faɗa a shirye-shirye na lokacin da nake gabatar da shirye-shirye, nake kan ce mu wato wasu generation ne da muka zo ba ma nan ba ma can. Manufa mun baro al'adunmu, muna ganin mun yi boko, saboda yawancin mu duk mun yi boko iyayen mu ba su yi ba. Dan abubuwa da yawa sai ka laye iyayen naka ba su san cewa ga abin yadda yake ba. Amma kuma lokaci abin mahaifanmu suna sane suke barin ka, saboda suna ganin kar su matsanta maka, ka zo kuma ka yi turza, ya abu ya zo ya ɓaci. To sai ka zauna ka nutsu ka duba. Abin da yasa nake misali da wannan shine mun ɗauko rayuwar bature. Kuma mu na turawa mun ɗauki mun zubar da al'adunmu muna abu. Kamar ni lokacin da nake NTA a gidan haya muke. Gida ne na wani ya faɗi ya rasu, ya rasu, Allah ya masa rahama. Shi yana da turakarsa a sama ciki da falo, a nan muke da ni da mai gidana da yarana. Su kuma mutan cikin gidan ɗakunan matansa ne huɗu aka sa ɗan haya. Ba wacce ta yi karatu, ba wacce ta yi karatun boko, amma kowa na da gwargwadon iliminta na addini. Amma ka san abin al'ajabin, tare muke karyawa.
Mai shayi ta sauko da kofin shayinta da biredinta. Mai ɗumame ta ɗauko ɗumamenta. Mai siyo koko da ƙosai ta ɗauko koko da ƙosanta. Akwai mace babba a cikin wanda ta girme mu. A ɗakinta muke cin abincin. Za a zo a zauna, ki ci naki in ci nawa. Amma abincin rana da na dare, abinci biyar ɗin nan muke ci. Mai shinkafa da wake ta kawo a ci. Wacce ta yi ɗan malele, ba lokacin ma ba ɗan malele, ɗan wake ta kawo a ci. Wacce take da ɗan hali ta yi shinkafa da miya ta kawo a ci. Wacce sauran ɗumaman tuwonta ne na jiya aka ci da safen ya ragu za ta ci da rana, ta ɗumama a ci. Haka muka zauna kuma har gobe muna zumunci, zumuncin ma ya kai intaha da wasu sun rasu amma muna zumunci da 'ya'yansu. Har Allah ya ɗaga kowa kuma kowa Allah ya bashi mahallinsa ya yi gaba. Dan yara sukan tambaye mama me ya dangantaka ki da su wane ko wancan ne, sai in ce wallahi zama muka yi tare. To amma a yanzu 'yan boko mu ba za su yi ba. Ƙyamarsu za su riƙa yi, su ga su daban suke, wata ma magana ma ta yi hulɗa da su ba za ta yi ba. To shine na ce maka laifinmu ne na iyaye, ba laifin yaran ba ne. Saboda shi yaro duk yadda ka tarbiyyantar da shi haka zai yi taso. Mu iyaye muke da babban laifi, sannan kuma al'umma ta zo ta ƙara. Me al'umma ta ƙara? Ita ma al'ummar irin mu ce iyayen ga mu nan. Yanzu kaga baka da ikon ka ce za ka hukunta ɗan maƙocinka. Wataƙila abin da za ka iya yi in yi ba daidai ba ka masa faɗa ko ka tsawatar masa ka ce in ka sake zan gaya babanka. Amma muddin ka ɗan dake shi ko ka masa wata faɗa zai je ya gaya mahaifinsa, idan aka samu mahaifin ba mai kawaici ba ne ya zo abin ya kai ku da wata matsala. To tarbiyyar ce babu irin ta da babu.
To me ya kamata a yi?
Eh to abin da ya kamata a yi shine sai mu yi abin da Bature yake kira reverse. Mu koma mu ga shin daga ina abin ya fara lalacewa ya fara taɓarɓarewa, kuma yanzu mu zo mu gyara. Ni kaga na yi zaman Saudi Arabia, musamman da na yi ritaya. Yarana suna nan. Amma ka san Allah da girma yake, ko nan da shago za su fita. In dai har 'ya mace za ta fita, ban cika son aikin 'ya mace ba. Sai sun mun, to mu can muna da data 24/7. So nakan tabbatar musu cewa su ma suna da data ɗin. Sai a mun message, mama da Allah mu je shago sai mun kaza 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 yanzun nan za mu dawo. Kuma ko ina kika je, muddin kika ce za ki kai magariba, kin san daman za ki shigo gidan nan ne da faɗa. Za ki zo ki samu ɓacin raina. Sun sani ma ba sa yi in dai ba harkar makaranta ba. Yanzu kamar yadda nake gaya wa Halliru, akwai guda biyu su ne na ƙarshe. Mata ne. Ɗayar bana ta gama jami'a, ɗayar kuma ta 'yan shekaru da gama jami'a, tana masters ɗinta yanzu. Suna ɗaki. Haka muke tare daga safe har dare idan dai ba lectures ita wannan mai karatu za ta ba. Ita kuma wannan ta samu wani aiki dama tun kan ta gama makaranta, idan dai ba aiki ta tafi ba tana nan tare da ni. To tarbiyyar da ba ma yi kenan, ba mu san ina 'ya'yanmu suke zuwa ba, mu san waye abokanan 'ya'yanmu ba, ba mu san da wa suke hulɗa ba. Amma za mu zo mu yi ta koke-koken cewa ana shaye-shaye ko wane ya koya ɗana shaye-shaye, wane ya ɓata min ɗa ko wance ta ɓata min 'ya kaza. Ba ma la'akari da bibiya. Amma idan ka nuna wa yaro ga fa abin da yake ya kamata, to shi kenan za ka ga cewa abin ya gyaru. To shi ne na gaya maka na ce mu generation ɗin haka muke. Ba ma nan ɗin mun fi zubar da al'adar ta Turawan kuma ba ɗaukar ta muka yi gaba ɗaya ba ma tasu ma wato ta lalatacciyar al'ada ce muka je duk muka kwasa muka sa. Kamar nakan yi yara faɗa irin nakan ce ni dai wani abu na ban mamaki, ya ce me mama? Na ce na san zamani, amma yanzu har a gaban iyayenku sai ku ji kuna kiran 'yan matanku baby. Na ce ni wannan kalmar tana ɓata min rai. Na ce mama to ki, na ce a zamaninmu wani suna kake zama ka tuno ka tsara shi da za ka kira abokin zaman. Amma baka ɗauki al'adar da kake kana wannan. Sai ka ce wata 'yar tsana su yi dariya. To duk an san rayuwa yadda rayuwa take. Evolution ake samu, komai na canzawa. To amma sai mu karɓi canjin a hankali, ba wai mu runguma gaba ɗaya ba mu zubar da tamu al'adar mu zo mu ta yi. Nakan ce kowa ya zage dantse ya nemi na kansa. Yanzu ka ga su waƴannan 'yan matan biyu duka suna gida, amma irin snacks ɗin nan suke na biki na waye na waye da aka samu oda har sai su kwana suna aiki. But halal ɗinsu ne shi suke nema yau ko da ni ko ba ni, na san cewa in dai ba wani abu ba za su riƙe kansu. To haka ake so mu yi amma ba ma yi.
Saboda muna ganin mu 'yan boko ne, mun yi karatu, mun yi waye, duk ba shi ba ne. Yanzu ga da yawa wanda suka yi karatun ba aikin. Kuma karatun ma suna ne, ba kowa yake tsayawa ya karatun ba, wani siye yake, wani biya yake a masa, duk dai ga su nan mun sani. To wallahi tarbiyya ce ta lalace tun daga farko. Dama Bature yana faɗa cewa charity begins at home. Tun daga gidan abin ya lalace, abin kuma ya tafi a haka a haka. Yanzu wata uwar sai 'yarta ta fita bata san inda ta je ba daga safe har dare. In ta dawo ba za ta tuhume ta daga ina kike ba. Ta rarumo wasu abubuwa ta kawo mata, idan na ci ne ta karɓa, idan kuɗi ne ta karɓa, idan sutura ne ta karɓa. Ita tana jin daɗi 'yarta ta je ta samo, a ina kika samu? To duk wannan ne ba ma la'akari da shi.
A yanzu ga shi muna wani zamani wanda a iya cewa gwamnati a kowane mataki kusan an gaza. Mutane suna cikin wahala. Wace shawara za ki bai wa masu ruwa da tsaki, talakawan da waɗanda suke kan madafun iko a ƙarshe?
To da farko dai masu ruwa da tsakin kamata ya su Allah su tausaya mana mu da suke mulkan, saboda ana cikin wani hali na rashin jin daɗi. Da azumin nan ya zo, abin da na yi ta fargaba kenan. Nake cewa mu ma haka muna tunanin abin da da kake yi wa al'umma, yanzu baka da halin da za ka yi wa masu yawan daɗi, balle su kuma da ba su ma da shi jira suke a ba su. Babu. Ka ga noman shinkafan nan da gwamnati ta kawo ba ƙaramin taimako ya ba. Bai ba ƙaramin taimako ya ba. Kaga mai gidana na noma, duk yaran ya sa ya raja'a ya sa su a ciki. Za su je gona, za su je su zuba taki, za su je su yi shuka, su yi komai na manomi. Noman shinkafan nan ya taimaka sosai. Yanzu yawancin abincin da muke ci noma muke. Mai gidanmu yana noma, kuma da yake dama a ƙauye alhamdulillah, ka san shi mutum idan ya fito daga ƙauye ba ya rasa 'yar gona ɗaya biyu ba. To yaran ya ja su sun yi raja'a, duk noman suke. Abin jin daɗin shine idan suka yi noman aka zo aka babba kowa ɗan wani abu, haka za ka ga suna auna wanda za a babba jama'a. Komai ƙanƙanta dai. To amma su masu ruwa da tsakin na rasa inda matsalar take. Gwamnati za ta ce ta keɓe kaza, ta ba da kaza, za a yi kaza. To amma kazan nan baya zuwa, ba ka ganin sa, ba ka sanin ma akwai. To, fatar da zan mata shine Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗaukaka ku, kuma sai in ce gaba ɗaya ina murna ƙwarai da gaske da gidajen rediyo, gidajen talabijin suke taɓaɓɓakowa. Nakan ce suna taɓaɓɓakowa don ni ban san ma yawansu ba. Abin alfaharin shine kusan duka, kada in yi fariya irin tamu, in ce duk, kusan duka ba wanda wani ban taɓa ɗan aiki da shi ko na ɗan shafi rayuwarsa ba yake guri. Duk inda na je a cikinsu zan ga cewa jama'a ne, su ne suke gurin kuma suke ci gaba da ayyuka. To Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa da jajircewa, saboda abin ba na wasa ba ne, musamman ku da kuke na, wato ba na gwamnati ba ne, private ne, akwai matsaloli da yawa wanda suna nan. Amma Allah ya ba ku ƙarfin gwiwa da jajircewa, ku fi haka. Amma ana ƙoƙari sosai, ƙoƙarin ma ba kaɗan ba. Saboda akwai, kamar yadda na gaya maka da mu kaɗai ne, daga baya sai ga mu da yawa. Shi ne abin da nake da alfahari da shi. Idan na waiga na ga matan da suka shiga midiya, sai in ce na gode Allah. Ba wai ni ce na janyo su ba, a'a, sha'awar aikin suka yi su ma suka taho suke. Kuma yanzu iyaye sun fahimta cewa ba aiki ne da suka ɗauka cewa na marasa gata ba ne, na marasa mafaɗa da suke zuwa su yi, a'a, aiki ne aiki na jajircewa.